A karamakalla ba ɓoyayye ba ne, kuma fuskarka ba ɓoyayya ba ce, musamman a wannan dandali na sada zumunta na zamani da ke yaɗuwa a duniya baki ɗaya. Amma masu kallo da masu sauraro za su so su ji cikakken suna da kuma ɗan takaitaccen tarihi.
Na farko sunana Yahaya Ibrahim Masussuka, kuma tarihi na shine ni mutumin Masussuka ne ta jihar Bauchi a Ningi Local Government a nan cikin Najeriya. Duk da cewa ni asali na ba Katsina ne, kuma yanzu ma haka a Katsina nake zaune. Masussuka wani abu ne daban da hulɗa ta rayuwa ta kai iyayenmu, kuma Allah ya sa muka tashi a can, shi yasa lakabin ya ta tafiya a Yahaya Ibrahim Masussuka.
To za mu so mu ji makasudin ziyararka wannan jiha ta Kano a taƙaice.
Na farko ziyara ce ta haɗin kan al'umma. A matsayina wanda nake kira kan Alƙur'ani, to akwai abu gagarumi wanda shine ya haɗa mu da dukkan al'umman musulmai. Kamar yadda ka sani, a cikin musulunci akan samu bambancin fahimta, amma in an wanke zuciya za ka samu duk manufa ɗaya ake yi. Me manufai? Kowa yana fata ya yi aiki mai kyau, lahira ya samu hisabi mai kyau. Kawai shine manufa addinin musulunci. Sai dai hanya ce ta zuwa wurin, sai wani ya ga cewa bare bi wannan hanya, wani ya ce bare bi wannan hanya, amma duk dai gari ɗaya ake fata a je. To shi yasa muka ga ya kamata mu ziyarci ɓangarori da dama, ɓangaren 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, Ashabul Kahfi da mutanen Shi'a, duka mun kai masu ziyara don haɗin kai domin al'ummar musulmi a rabu da cece kuce da ake yi na tsangwamar juna.
To ya aka sami a waɗannan shugabanni na waɗannan ɗariƙu?
To alhamdulillah, gaskiya mun samu tarba, duk da yake dama muna zaton cewa duk inda muka je, saboda kyakkyawar alaƙar mu da su, za mu samu tarba ta musamman. To sai ya zama abin da muka samu na tarba ya lillinka wanda muka yi tsammani. Gaskiya ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya akan haka.
To kamar a koyarwarka akan ga baka yarda da wasu hadisai kamar Bukhari da Muslim ba. Kana ganin akwai kuskure ne a hakan?
Yadda abin yake shine, ni ba wai sai Bukhari da Muslim kaɗai ba, wato kowane littafi yana da alaƙa da addini ko bai da alaƙa da addini, in Bukhari ne, in Muslim ne, in Ruwan Bagaja ne, ko me, in dai na ga ɗaya daga cikin uku, to ba na yarda da wannan magana. Na farko, ko in ga magana ta saba da aya Alkur'ani, ko in ga magana ta ci mutuncin Annabi Muhammad, ko kuma in ga abu ya kawo ta'addanci. To in abu ya kawo ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku, to ko a wani littafi ne ni ba ni yadda da shi. Sannan kuma idan magana ba ta da alaƙa da wannan, ko a ina take, sai na ga an faɗi abu na ga bai ci mutuncin manzon Allah ba, bai ƙaryata aya ba, sannan kuma bai kawo ta'addanci ba, to wannan ni ba na damuwa da shi, ba ni ma tankawa akan wannan, saboda ban da matsala da shi.
Wasu na ganin kamar salon wa'azinka na cin mutuncin malaman Izala.
A ba cin mutunci ba ne. Ai ka gani, akwai abubuwa da yawa waɗanda ina kira kan Alkur'ani, amma kullum za ka ji suna taiman sunaye irin na banza, su ce wanda ya ce Ƙur'ani kaɗai ta tsine ne ko Kala Kato ne, abinda kuma ban da alaƙa da shi, ban ma taɓa ayyana kaina da alaƙa da wata sunan ƙungiya mai alaƙa da mai kama da wannan sunan ba, amma kullum suna jefa mana irin wannan sunan. Ina ga daga 2024 zuwa 2025 ban yi tsammani akwai wani mutum wanda aka zazzaga aka ci mashi mutunci a fagen social media ba da ya kai ni gaskiya. So amma da yake lamari na ɗan adam, ba ni kiran sunan kowa in ci mashi mutunci, sai dai in ka matsa da raddi, to a cikin duhu ni kan dan mangari ya kasa in wuce, amma ba zan kira sunan ka ba. Amma in na mangare ka, in kai wata rashin gaskiya, kana iya ka gane cewa kila da kai ake. Amma in baka da rashin gaskiya, to ka san abin bai shafe ka ba.
To ana zargin ka da wata manufa da ke son cimma a salon wa'azinka, saboda kamar baka yadda da hadisai ba sai Ƙur'ani zalla.
Eh, ina da manufa. Duk wanda kaga yana yin wani abu yana da manufa mana. Manufa ta shine zaman lafiya tsakanin al'umma gabaki ɗaya. Kuma tambayar da kai ta biyu ciki na baka amsarta, shine da ka ce mani.
Ban yadda da hadisai ba, don sake maimaita tambaya ne kai. To sai na baka amsa da cewa ba maganan ba wai hadisi ba, na ce ma ko a wani littafi na ga maganar da ta ci mutuncin Annabi ko ta ƙaryata aya ko kuma ta kawo ta'addanci, to wannan magana sai na mangare ta.
Akwai zama da aka yi da tsakanin Majalisar Shura a nan jihar Kano da kuma Malam Lawan Triumph. Ko ya ka kalli yadda aka gudanar da wannan zama, kuma me ra'ayinka?
Eh, na kalli an yi zama, an yi maganganu, na ga abin da na gani. To amma abin da ya sa duk abin da aka ce ba a kammala ba, cewa aka yi an yi zama na ɗaya ne, ana so za a ƙara yi nan gaba, sannan kuma za a kai shi zuwa ga gaban gwamnati. To wannan ba abin da za mu ce sai in an yi, an kai can an tantance, to sai in an fidda result sannan mutum zai iya yin magana akan abu. Duk abin da aka ce yana gaban hukuma ana ta tantance shi, to sai ka sa ido ka ga me za a yi akai.
To ko akwai wata shawara da zaka iya baiwa ita kwamitin shura ko shi Malam Lawan Triumph?
Kwamitin da na shura da kowace irin hukuma ko ƙungiya da za ta zauna da kowane irin mutum, shawarar da zan ba da shine su zama masu adalci. Kada idan wani ɓangare ya yi abu a ce za a hukunta shi, in wani ɓangare ya yi kuma a ce ba za a hukunta shi ba. Wannan zalunci ne, kuma zai iya zidda girman duk wani mai girma. Ko 'ya'ya gare ka ya zama ɗaya in yi laifi kana hukunta shi, ɗaya baka hukunta shi, ba lallai mahaifin nan ya yi daraja a wurin waɗannan 'ya'yan gaba ɗaya ba. Wannan shine gaskiya.
Akwai sanarwa da ta fita cewa ita ƙungiyar Izala ta bakin Sheikh Balalau cewa idan dai gwamnan jihar Katsina bai sa an kama ka ba, to akwai yiwuwar ba za su mara masa baya ba a kakar zaɓe mai zuwa. Ka samu wannan labari?
Eh, na gani shi ma a bidiyo, na gani duka, na ga maganganun su. So amma shi ka sani, gwamnan Katsina ba gwamnan Izala ba ne, ba na ɗariƙa ba ne, ba na Shi'a ba ne, shi gwamna ne na al'ummar jihar Katsina gaba ɗaya. Saboda haka ba kuma yana jiran umarni ne daga wata ƙungiya ba. Shi gwamna ne da yake gudanar da mulkin shi bisa adalci, yana kula da kowaɗanne al'umma. Gwamna ne wanda yake zanne lafiya da al'ummarsa. Saboda haka bani tsammanin zai anshi umarni daga kowace irin ƙungiya gaskiya.
To idan hakan ta kasance, ko akwai wani shiri da malam yake yi?
Da yake ka kawo sharaɗi ka ce idan hakan ta kasance, sai mu jira in kasancewar ta wannan kuma sai mu ga to me za a yi gaba. Amma abin da ba a riga an yi shi ba, to bai kamata mu tofa baki akan shi ba.
Ina kira ga magoya baya a ƙarshe?
To kiran da zan yi ma magoya baya, duk inda suke su zauna lafiya, kar su damu da tsangwaman mai tsangwama. Kuma in ka ga an yi mani abu, ban ce ka shiga ka ta da hankali ba. Duk inda za ka yi magana, ka yi magana ta hujja. Da hujja ne muke so mu karya duk wani mara gaskiya. Kuma na riga na ɗaga tuta, na ɗaga yatsa, na ce zan yi ritaya dole. Duk wani mutum da yake so ya kawo rishin zaman lafiya tsakanin al'umma, to bi iznillahi ta'ala da hujja da dalilai za mu yi masa ritaya. Dama waɗannan mutane masu kiran kansu sun anshe sunan sunna, sun mai da cewa shine nasu, to su ne matsala al'umma gabaki ɗaya, da al'umman musulmi da Kirista da sauran mutanen gari, da masu ne matsalanmu. Don sun tadda masallacin Juma'a a ƙofar gidan sarki a kowane babban gari, nan ake taruwa a yi sallah, a yi murna, kowa ana zaune lafiya. Rana tsaka suka zo suka ce duk al'ummar da ke nan gabaki ɗaya mushrikai ne, da sarkin da limamin sarkin da jama'a. Suka ƙirƙiri wani masallaci a gefe suka ce su ne nasu, su musulmi. To bayan sun fidda kowa a musulunci, ya zama sauran su kaɗai. Su ma sai suka zo suka rabu biyu, ya zama akwai ta Jos, akwai ta Kaduna. Ta Kaduna ta kafirta ta Jos, ta Jos ta kafirta ta Kaduna. Kaga ya rage ba kowa a musulunci. Dama sun fidda kowa sauran kansu, su ma kuma sun kafirta kansu. Saboda haka abin da ya rage yanzu su yi ritaya, kowa mai musulunci yadda ake zaune lafiya da mu zauna lafiya da Kiristoci, mu yi bacci ɗakin su, su yi bacci ɗakin mu, mu yi mu'amala kyakkyawa, zumunci ya dawo irin na da. Wannan shine gabana.
Allah saka da alkhairi.
Yawa, assalamu alaikum.